Sa. Ya kuma ƙara tabbatar da cewa musabbabin tashin gobarar ya faru ne sakamakon yadda yaron yake wasa da ashana a cikin ɗaki. Da ya ƙara cewar gobarar ta tashi ne daga saman bene. Tunanin kuwa, sabon sakataren yaɗa labarai na Majalisar Dokokin Jihar Kano, Kamaluddin Sani Shawai, ya kama aiki a yau. Da yake gabatar da sabon babban sakataren yaɗa labaran na ga 'yan jarida a kawun majalisar, Alhaji Bashir Idris Diso ya zaina irin nasarorin da ya samu a aikin jarida. Da yake nasa jawabin, sabon babban sakataren yaɗa labarai Kamaluddin Sani Shawai ya jaddada aiki tare da haɗin kai domin samun sakamako mai kyau. Ya ba da tabbacin cewa zai tabbatar da walwalar 'yan jarida, inda ya sha alwashin kare martabar aikin jarida. Tunanin kuwa, shugaban karamar hukumar Ungogo, Abdullahi Garba Ramat, ya yi murabus daga mukamin sa ba tare da bata lokaci ba. Ramat ya shaida manema labarai a yau cewa ya miƙa ragamar tafiyar da majalisar ga mataimakin shugaba. Ya ce ya sanar da murabus ɗinsa a hukumance yayin wani taron ba da tallafi a jiya, inda ya bayyana cewa ya fara shirin tallafi ne a lokacin da ya hau karagar mulki shekaru 3 da suka gabata. Ya kuma bayyana cewa bisa raɗin kansa ya murabus domin ya ci gaba da gudanar da wasu ayyukansa. Rahotanni sun bayyana cewa wa'adin shugabannin ƙananan hukumomin Kano zai ƙare ne a wannan wata na Fabrairu.
Yau 5 ga watan biyu na shekara ta 2024 nake fatan aiki na a matsayin shugaban karamar hukuma. Vice chairman zai ci gaba a matsayin chairman na karamar hukuma har zuwa lokacin da tenuwa za ta ƙare.
Tunan kuwa, gwamnatin tarayya ta gyara tuhume-tuhumen da ake tuhumar ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP a jihar Ogun, Ladi Adebutu, da wasu mutane tara a gaban wata babbar kotun jihar da ke zamanta a Abeokuta. An da gyara tuhume-tuhumen ne domin karɓa Abetu da kuma gurfanar da shi a karar da aka shigar a watan Yuli na shekarar 2023 kan zargin karkatar da kuɗi da masu kaɗa ƙuri'a a zaɓen ranar 18 ga watan Maris. A watan Yulin 2023 ne gwamnatin tarayya ta gurfanar da wasu mutane tara da ake toma, yayin da aka rawaito cewa Abetu baya a ƙasar nan. Kazalika, kotun ta ci gaba da sauraron karar a yau, inda lauyan gwamnatin tarayya Rotimi Jacob ya shaida wa kotun cewa an yi wa kotun gyaran fuska ga Abetu, wanda shine babban wanda ake tuhuma a wannan shari'a. Gwamnatin jihar Kogi ta ce babu ko ɗaya daga cikin kudadenta da ya ɓace, domin kowace kwabanta na aiki ne ga ɗaukacin al'ummar jiha. A da haka gwamnatin ta yi watsi da yunkurin da waɗanda ta bayyana a matsayin masu aikata laifi ke mayar da su a matsayin 'yan siyasa na bata sunan gwamnan tsohon gwamna Alhaji Yahaya Bello. Gwamnatin, wacce ta bayyana haka a wata sanarwa da kwamishin yaɗa labaran ta Mr. Kingsley Fanwo ya fitar a Lokoja, ta ce irin wannan zai iya sa 'yan Najeriya su riƙa tunanin ko wane ne Yahaya Bello. Kazalika, kwamishinan ya gargaɗi 'yan siyasa da su kaucewa lamuran Kogi, su daina alakanta lamuran da siyasa, domin gwamnatin jihar bata ci kudadenta sun ɓace ba. Ministan kuɗi Wale Edun da ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare na ƙasa Atiku Bagudu sun tabbatar wa 'yan Najeriya cewa halin tsadar rayuwa da ake ciki da ake fuskanta za a magance shi. Gwamnan babban bankin Olayemi Cardoso da shugaban hukumar tara haraji ta ƙasa Zacch Adedeji ya bi sauran ministocin domin kawar da fargabar da 'yan Najeriya ke fuskanta dangane da hauhawar farashin kayayyaki a halin yanzu. Dukkaninsu sun yi magana ne a lokacin da suka bayyana a wajen muhawarar bangarori da majalisar wakilai ta shirya a ɓangaren kuɗi da masu ruwa da tsaki kan tsadar rayuwa a wani taro da aka yi a Abuja. Idan ya ce Najeriya matsayinta na ƙasa tana kan hanyar da za ta shiga cikin bala'in tattalin arziki ta hanyar tallafin man fetur, inda ya ce ana sa ran za a fuskanci ƙalubale sakamakon cire wannan tallafi. Yayin da farashin kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi ke ci gaba da tashin goron zabi a kasuwanni, gwamnan babban bankin ƙasa CBN Olayemi Cardoso ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa za a samu sauƙi da kuma raguwar farashin kayayyaki a ƙasar nan. Karuwar hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya dai na karuwa tsawon watanni 11 a jere, inda ya kai kololuwa a watan Disambar 2023, kamar yadda hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta bayyana. Yawan hauhawar farashin kayayyaki na shekara-shekara ya karu zuwa kashi 28.92 a cikin ɗari a watan Disamba daga kashi 28.20 cikin ɗari a watan Nuwamba, yayin da farashin kayayyaki ya nuna karuwar kashi 0.72 a cikin ɗari idan aka kwatanta da farashin watan Nuwamba na shekarar 2023.
Sai dai da yake yi wa 'yan majalisar wakilai ta ƙasa bayani akan yanayin tattalin arziki, gwamnan babban bankin na CBN ya ce hauhawar farashin kayayyaki zai ragu zuwa kashi 21. Jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC sun kama Abubakar Ahmad Sirka, ƙanin tsohon ministan sufurin jiragen saman Sanata Hadi Sirika. Rahotanni sun nuna cewa harhawar wato hukumar yaƙi da rashawa ta kama Sirka a ranar Lahadi 4 ga watan Fabrairu kan binciken ayyukan ministan sufurin jiragen sama na zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Yayin da yake riƙe da mukamin minista, ana zargin Sirika da haɗa baki da karkatar da kuɗaɗen jama'a da badakalar kwangila da zamba a cikin aminci da kuma karkatar da kuɗi sama da naira biliyan 8. A cewar EFCC, kuɗaɗen na kwangilar jiragen sama guda huɗu ne daga tsohon minista zuwa wani kamfani mai suna Endurance Nigeria Limited mallakin kaninsa. To nan kuwa, hukumar kula da shige da fice ta ƙasa a yau Talata ta ce ta kammala aiki da kuma fitar da fasfo guda 2,141,300 a shekarar 2023. Shugabar hukumar Caroline Wura Ola Adepoju ita ce ta bayyana haka yayin wani taro akan harkokin ƙasashen waje da aka gudanar ta kafar sadarwar Alanganigaka. Hukumar ta bayyana cewa matsalar yawan ficewa daga Najeriya domin tafiya cirani ta haifar da karuwar masu neman fasfo da ba taɓa ganin irinsa ba. Da ta kara da cewa yayin da aka bayar da fasfo miliyan 1.3 a shekarar 2020 da suka wuce shekaru 18. Daraktan hukumar na jihar Oyo, Mr. Akin Ayotunde, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na ƙasa nan a ranar Talata a Ibadan cewa hakan ya kasance bisa ga dokar haihuwa da kuma na mutuwa na shekarar 1992. Daraktan na jihar Oyo ya kara da cewa dukkanin ƙananan hukumomin jihar suna da cibiyoyin rajistar haihuwa da mutuwa. Kazalika ya kara da cewa kowace karamar hukuma tana da wuraren rajistar haihuwa da na mutuwa, inda ya kara da cewa babu wata karamar hukuma da ke da wuraren rajistar ƙasa da guda uku. Ƙungiyar kwadago ta ƙasa TUC da manyan ma'aikatan sarrafa abinci da kayayyakin sha, wato kayayyakin sha POPTOP, sun gudanar da zanga-zanga da mana domin nuna adawa da umarnin hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC na rufe kamfanonin da ke samar da barasa da ƙananan mazubi da kuma leda a Najeriya. An dai gudanar da zanga-zangar ne a gaban ofishin hukumar ta NAFDAC da ke titin Apapa zuwa Oshodi a jihar Lagos. Mataimakin shugaban ƙungiyar TUC Emmanuel Edogen ya ce tuni aka mayar da mutane da dama marasa aikin yi saboda matakin hukumar na rufe masana'antu. Edogen ya ce duk da cewa baya adawa da hukumar NAFDAC ta gudanar da aikinta, amma rufe kamfanonin ya shafi rayuwar dubban mutane a lokacin da ake fama da matsalar tattalin arziki. Gwamnatin tarayya ta ce za ta aiwatar da wasu matakai na rage farashin iskar gas samfurin LPG wanda ake amfani wajen yin girki. Hakanan zai tabbatar da wadatar cikin gida ta gas samfurin LPG. Karamin ministan albarkatun man fetur Ekperikpe Ekpo ya bayyana haka ne a wani taron tuntuɓar masu ruwa da tsakiyar Talata Abuja. Ekpo ya ce ba da fifiko wajen wadata ƙasa a cikin gida na ɗaya daga cikin muhimman abubuwa uku a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke baiwa kulawa a yanzu haka. To nan kuwa, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta kawo ƙarshen rashin tsaro da kuma kare ɓangarorin tsaron ƙasar nan. Tinubu ya bayyana haka ne a lokacin ƙaddamar da sabbin jiragen yaƙi samfurin Attack guda biyu da kuma wani jirgin ƙirar King Air domin dai ƙarfafa kayayyakin yaƙin sojojin saman Najeriya. A yayin da yake magana ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima a Makurdi, Tinubu ya ce jiragen za su ƙara haɓaka na ingancin yaƙin na rundunar sojojin sama wajen magance ƙalubalen tsaro na wannan zamani a cikin gida da kuma yankin yammacin Afirka. Sai dai ya yi kira da a tabbatar da da'a da fa'idojin aiki wajen tafiyar da ayyukan wannan runduna. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya buƙaci masu hannu da shuni a babban birnin tarayya Abuja da kada su yi tsammanin za a samar da ababen more rayuwa idan sun gaza biyan kuɗin haraji. Wike ya bayyana haka ne a ranar Talata yayin kaddamar da aikin gyaran tituna na tsawon kilomita 57 wanda ya ƙunshi hanyoyi guda 189 a gundumar Maitama da ke babban birnin tarayya Abuja. Ministan, wanda ya koka da yadda ya fuskanci turjiya tun farko daga masu hannu da shuni na Abuja kan yunkurinsa na samar da kuɗaɗen shiga ta hanyar biyan haraji, ya Ya ce dole ne a ɗauki matakin gaggawa. Ya kuma nemi afuwar mazauna gundumar Maitama kan matsalolin da ayyukan gyaran titin ka iya haifarwa, inda ya ce ba za a iya samun ci gaba ba ba tare da sadaukarwa ba. Mazauna jihar Kano sun mayar da martani game da muhawarar da aka tabka kan batun biyan kuɗin fansa da 'yan uwa ke tarawa ga garkuwa da mutane. Muhawarar dai ta fara ne bayan da jama'a suka bayar da gudumawa wajen haɗa kai, wato haɗa kuɗi naira miliyan 60 domin ganin an sako wasu mata 'yan gida ɗaya, 'yan unguwa ɗaya, 'yan uwa ɗaya, ɗaliba Nabiha, bayan da masu garkuwa da mutane suka kashe ta. A zantawarsu da wakilin Ado Ɗanladi Farin Gida, wasu mazauna birnin Kano sun bayyana mabambantan ra'ayoyinsu dangane da batun biyan kuɗin fansa.
Idan mutum bai bada kuɗin fansa ya karɓo ɗan uwansa ba, gwamnati ba karɓo maka za ba. In kana da hali ka taimaka ka karɓo ɗan uwanka.
Daɗa rurawa abun fetur ne a cikin wuta, sakamakon idan ana bayarwa duk kisan sa ba su ƙarar da rabin ƙasar nan ba. Sun yi yau ba riba, gobe ba riba, jibi a kashi 10 wallahi na san tabbas kashi 7 sai sun ragu. Kawo kai an samu rangwame, amma fa ana bayarwa daɗa kwaɗaita wasu rukurutun za a yi su ƙara shiga cikin lamarin.
Talauci ne da yunwa da babu da a ƙasar nan ta ma ba mu samu irin.
Idan dai za a iya tunawa, a ƙarshen makon da ya gabata ne wani tsohon daraktan hukumar tsaron farin kayan Mark Ejiofor ya ce tun da farko ya ki amincewa da ra'ayin biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane har sai da aka yi garkuwa da shi da kansa, kuma shi da iyalansa sun yi duk mai yiwuwa wajen ganin ya samu 'yanci. To sai dai mazauna Kano sun yi kira ga gwamnati da ta yi dukkanin mai yiwuwa abin da ya dace wajen magance matsalolin tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. To nan kuwa hukumomin 'yan sanda a jihar Anambra sun ayyana neman wani ɗan sanda mai suna Audu Omadefo ruwa a jallo bisa zargin kisan kai a jihar. Jami'an hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Ikenga Ochukwu shi ne bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau. Ɗan sandan ya tsere bayan laifin da ake zarginsa da aikatawa, inda har yanzu ba a san inda yake ba. Rundunar 'yan sandan ta buƙaci duk wani ɗan ƙasa da ya ga ɗan sandan ko kuma ya samu labarin inda yake, to da ya kai rahoto ofishin 'yan sanda mafi kusa. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, farawa daga nahiyar Afirka, kotun Kenya ta tuhumi shugaban wata ƙungiyar asiri da wasu mutane da dama da ake zargi da hannu wajen kisan gillar da aka yi wa kusan mutane 200 a wani daji da ke kusa da tekun Indiya. Ana zargin Paul Natan, wanda ya ayyana kansa a matsayin fasto, da laifin ta'addanci da kisa da kuma azabtar da yara da kuma cin zarafin yara. Kuma ana zarginsa da tunzura ɗaruruwan mutane wajen kashe kansu ta hanyar yunwa da sunan neman ganawa da Ubangijinsu. A ranar Talata dai Makets da wasu mutane guda 29 da ake zargi sun ki amsa laifuka guda 191 na kisan kai, kamar yadda takardun kotu ta FP ta gani suka nuna. To sauran sassan duniya kuwa, rahotanni na nuni da cewa ɗan sarki Charles na uku, Yarima Harry, ya koma London a yau, tare da fatan yin tsakaninsa da dangi bayan mahaifinsa ya kamu da cutar kansa da likitoci suka tabbatar da alamunta na farko-farko. Harry, wanda yanzu ke zaune a California tare da matarsa 'yar wasan kwaikwayo Meghan da 'ya'yansu guda, sun kasance cikin rashin fahimtar juna da danginsu da lokacin da ya bar rayuwar sarauta. Bayanai sun ce Harry ya hau wani jirgin sama domin ya isa Burtaniya daga yau, yayin da jaridar The Times ta ce ana sa ran zai sauka ne a London da ƙarfe 12 agogon GMT. Hakan da yana zuwa ne bayan da fadar Buckingham ta ba da sanarwar cewa Charles ɗin ya kamu da cutar kansa kuma ya fara karɓar magani. A fagen na kasuwanci, bisa ga kiyasin kimanin tan miliyan 5 na alkama da ake shigowa da ita a kowace shekara, Ƙungiyar inganta fasaha domin bunƙasa noma ta Afirka ta sanya Najeriya a matsayin ɗaya daga cikin manyan ƙasashe masu shigo da kayan abinci da take kashe kuɗi aƙalla dala biliyan 2. Wani jami'in ƙungiyar, Dr. Solomon Gizau, shi ne ya bayyana haka a yayin wani taron horaswa na kwanaki 2 kan juyin juya halin noman alkama a Najeriya, wanda ke da nufin yin nazari kan yadda za a iya tabbatar da ci gaban Najeriya wajen noman alkama. Ya kara da cewa ƙasashen Afirka suna fama da raɗaɗin tasirin yaƙin Ukraine da Rasha, wanda ya haifar da cikas ga samar da kayayyaki da tsadar alkama a wannan yanki.
Yana mai cewa ƙungiyar na samar da manufofin bijiro da iri ga manoma wajen tunkarar wannan matsala. Da yake zantawa da wakilin Nura Haruna Mudi, malami a tsangayar koyar da aikin gona ta Jami'ar Bayero Kano, Farfesa Sani Miko, wanda ya bayyana taron a matsayin mai matuƙar muhimmanci a yanzu. Ya kuma yi gargaɗin cewa idan aka gaza inganta matakan samar da iri da noma, to babu makawa za a ci gaba da shigo da alkama daga ƙasashen ƙetare.
Ingantaccen iri shine na farko a kan abubuwa muhimmai wajen aikin noman alkama. Ba mu da wannan irin isasshe a ƙasar nan. Yanzu shekara ta biyu kenan ƙasar nan tana shigowa da iri daga ƙasar Mexico. An kashe kuɗi masu yawa wajen kawo wayannan ire-ire, wanda na farko da aka kawo shi a cikin gaggawa ya shigo ba tare da tsare-tsaren maya za a yi da shi. Inganta wannan noman irin da aka sa a gaba, wanda in ba a yi shi ba to za a ci gaba da shigowa da alkama cikin ƙasar nan ba ranar.
A fagen na wasanni, dan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis dan ƙasar Portugal William Carvalho ya bayyana gaban wata kotun Seville a yau bayan da aka zarge shi da ya lalata da wata mata. Dan shekaru 31 ya ƙi amincewa da cin zarafin, kuma ya ce dangantakarsa da matar ta kasance bisa yarda. Da take ambaton ƙorafin wanda ake zargin ga 'yan sanda. Jaridar Marca ta ƙasar Sifaniya ta ce dan wasan ya ci abinci tare da matar a watan Agusta, sannan suka je wani kulob. To sai dai a cewar sanarwar, ta farka da alamun ficewa daga hayyacinta ba tare da tunawa da ainihin abin da ya faru ba. Hukumar kula da yanayi ta ƙasa NiMet ta yi hasashen fuskantar hazo mai tsananin gaske tare da kaɗawar iska daga yau Talata zuwa ranar Alhamis a faɗin ƙasar nan. An dai fitar da hasashen yanayi na hukumar ne a jiya Abuja, inda aka yi hasashen samun hazo wanda zai sa a riƙa gani dishi-dishi na kimanin tsawon kilomita 1 ko ƙasa da haka arewacin Najeriya. Wasu aka sauya sunan filin jirgin saman Washington zuwa sunan tsohon shugaban ƙasar Ronald Reagan domin karrama shi. Da ƙarshe, a rana mai kamar ta yau a 6 ga watan Fabrairu amma a shekarar 2013, ƙasar Amurka ta ƙara matsawa ƙasar Iran lamba ta hanyar ƙara lafta mata takunkumi a ɓangaren kafafen yada labarai da man fetur. An da ya ɗauki mataki ne domin ganin ƙasar ta jingine shirinta na samar da makamin nukiliya.